Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muke gabatar muku a bidiyoyinmu na baya kan cewa akwai kyautar recharge card, a kyautan wani abu daban da muka sa wanda za mu yi. Amma sai ga wanda ya yi subscribing ɗin wannan channel ɗin. Idan bayan ka danna subscribe, sai ka je ka comment section, ka yi mana comment da number wayanka da kuma address naka. To insha Allahu, ba tare da wani ɓata lokaci ba, za ka ji kiranmu ko ka samu saƙo na wannan kyauta naka da muka maka insha Allahu. So da Allah ɗan uwana, ‘yan uwana, kar ka tsaya a baka labari. Ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna alamar like, sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyo ɗin zuwa ga waɗansu ko ta WhatsApp ɗinka ko ma ta Facebook, sabida yawancin jama'a kar ka samu abu kuma ka yi wa ‘yan uwanka ƙyashi na samun wannan abu. Samu ka tura musu su ma su samu wannan kyauta ɗin insha Allahu. Da Allah mu haɗu a comment section sabida ka karɓi kyautanka. Bonanza ne ga duk wanda ya abun nan. Sa'annan wannan bidiyo da muka kawo muku yau, za mu yi bayani akan duk wani application ɗin social medias. Akwai wani application ɗin da zai amfane ka wajen samun likers, wajen samun wayanda za su ma comment da sauransu, wajen samun yawan viewers. Wannan application yana da matuƙar amfani sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyon don ku ga yadda ake gabatar da wannan al'amari ɗin. Mu je zuwa. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi bayani kan cewa wannan application ɗin za mu yi magana a kanta yau. To wannan application ɗin dai ta fiye amfani ne ga 'yan social medias ko 'yan YouTube waɗanda suke ɗora bidiyoyi suna son a gani, ko wanda yake bidiyo a Facebook yana so ake ganin duk abubuwan da ya ɗora, ake mai like har ma da comment. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga bayani game da yadda ake aiki da wannan application ɗin. Ga wannan na farko, idan ka zo ka wannan suggestion key ɗin nan, idan ka shiga farko a nan sai ka rubuta, a misali kana son ka yi bayani ne akan abin da ya shafi Facebook, sai ka rubuta Facebook. To kun ga yana searching. To za ka ga hashtags, wannan talla ne. To wannan shine hashtags inda ake aiki da shi a Facebook, ko idan za ka ɗora bidiyonka a kan Facebook ko WhatsApp ko wani abu daban. Wannan shine hashtags ɗin da suka fi trending akan abin da ya shafi Facebook. Idan kana son ka copy nan gurin da kuka gani, wannan gurin shi za ka copy, za ka danna ya yi copying gaba ɗaya. Idan kuma kana son ka zaɓi waɗansu ne daga ciki, za ka iya dannawa kowanne ka zaɓa a ciki. Idan ka gama sai ka danna copy, shikenan ka ɗauka. To sai kuma na biyu, wannan get tags from URL ɗin nan, in ka shiga shi kuma, a misali kana son ka ɗora bidiyo a YouTube ɗinka, sai ka ɗauko links ɗin bidiyon sai ka ɗora shi a nan. To za su nuna maka abin da ya dace da wannan bidiyon, hashtags ɗin da ya dace da wannan bidiyon. Ko kuma a misali ka ga wani bidiyo da ka ga wani channel ɗin da sun ɗora bidiyo, bidiyon ya samu views da yawa, za ka iya dubawa ka ga da wani hashtag suka yi aiki har suka samu wannan viewers ɗin. To sai ka ɗauko links ɗin wannan bidiyon nasu, sai ka zo ka ɗora, sai ka pasting. Daga zaran ka ɗora shi sai ka pasting, daga zaran ka yi pasting shikenan. Yanzu ni ban ɗauko wani abin nan ba, ban ɗauko wani links ba, bele in gwada muku. Amma in dai ka ɗauko links ɗin wannan bidiyon ɗin kana ɗorawa, kana pasting, zai nuna maka hashtags ɗin da ya kamata ka yi aiki da shi. To sai kuma wannan na uku ɗin, shi kuma daga zaran ka shiga, a misali kana son ka yi bidiyo wanda za ka ɗora a Facebook ko WhatsApp ko abin nan YouTube ɗinka, a YouTube channel ɗinka, kana son ka yi magana ne akan abin da ya shafi a misali WhatsApp. Daga zaran ka rubuta WhatsApp, Sai ka yi checking, za ka ga zai nuna maka wa'yanda suka yi bidiyo akan WhatsApp, zai nuna maka irin hashtags ɗin da suka yi amfani da shi har suka samu viewers da yawa. Wannan tallace, don daman dole in kana aiki da irin wannan za ka dinga ganin talle kala-kala da zai dinga zuwa maka. To, kun ga ga wani ya yi, ga irin hashtags ɗin da ya yi aiki da shi a wannan abun nan ɗin nashi. To, ga wani ma, Facebook, Instagram and WhatsApp down in global outage, ga irin hashtags ɗin da ya aiki da shi. To, sai kuma ga wani ma, ga irin hashtags ɗin da ya aiki da shi, download WhatsApp. Ga wani ma, global outage. Yawwa, ga sunan duka. Idan sai ka zaɓi wanne za ka yi amfani da shi kawai, sai ka danna copy. Kana danna copy, shi kenan ka ɗauka, sai ka je ka sa shi a hashtags ɗinka. To, daga nan insha Allahu dai za ka samu viewers da kuma likers da yawa. To, abu na gaba shine babban al'amari a cikin wannan application ɗin, shine top tags on of today. Shi kuma wannan yawanci idan ka abun nan ne application ɗin, sai ka biya kuɗi ne ake buɗewa. Aka biya 720 a kuɗin Najeriya kenan. To, shi kuma za mu ɗan yi muku shi bayani in brief. Ni ban biya ba ne, shi yasa har yanzu ba wai na buɗe wannan gurin ba ne. Idan har kana son ka ga wani irin hashtags ne wanda 'yan Najeriya suka fi dubawa, wani irin hashtag ne aka fi amfani da shi a Najeriya wanda in ka ɗora bidiyon ka 'yan Najeriya za su fi kallon wannan bidiyon. Kana zuwa gurin za ka ga sun jero ma. Da farko ma in dai kai kana Najeriya ne, za ka ga sun ɗora ma abun nan ɗin Najeriya a sama kawai. In kuma kana son ka duba na America ne, USA ne, a'a UK ne, ko a'a Egypt ne, ko ma wani ƙasa ne, in kana buƙata za ka gan shi a gurin. Daga zaran ka hau ka duba, za su iya nuna ma irin hashtags ɗin da 'yan wannan ƙasan suke amfani da shi kuma ake ganin bidiyoyinsu. Da Allah, idan wannan bidiyon ya gamsar da kai kuma ya ma daɗi, ka danna mana alamar like, saboda hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen mu ga cewa muna zaƙulo muku ire-iren wa'innan application ɗin masu amfani. Sa'an nan kar ku manta da bayanin gasa da kyauta da muka yi magana a baya na cewa idan ka mana comment ka kuma yi subscribing, ka danna mana alamar like, akwai kyauta da za ka samu. A comment section ɗin sai ka sanya phone number naka da address ɗinka. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za ka samu wannan kyauta ɗin. Mun gode.